Assalamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare ne?
Yau kana tare da Adam daga jihar Yobe, garin Guru.
Na'am, ko ya alaƙa ku take da Ibrahim Inusa Bature?
So Ibrahim Yunusa Bature kusan kanin mahaifiyata ne.
Na'am. Kawunka ne kenan a taƙaice.
Eh, kawuna ne.
Na'am. To kamar ka ce akwai wani hanzari da kake da shi game da magana da aka yi na killace Sadiya shekaru 11 har ya bayi ga zuwa rasuwarta. Me za ka iya cewa game da wannan abu?
To gaskiya duk wannan abin da aka faɗa wallahi ƙarya ne. Saboda Sadiya tun kusan da ya auro ta ba a wata ɗaya ba ta rahin lafiya ba, ta faman ɗawainiya a asibiti. Ko mu ma 'yan uwa duka mu ma shaida ne wallahi.
Na'am.
Kuma akwai yaron da ta haifa Mujahid.
Na'am.
Ba zai wuce shekara 1 ba yanzu.
Na'am.
To tun da ta haife shi dai ta haɗu da wannan rahin lafiya, kuma ta je gida ma ta yi jinyar.
Na'am.
Ta je gida ta yi jinyar kusan azumin nan sai aka dawo da ita, aka ce ta yi azumi a ɗakin mijinta. To bacin ta dawo kuma jinyar dai ta zo ta ƙara rafka ta, bacin ta yi a can ta ware, a nan ma kuma da ta zo a nan ma ya ƙara sama mata magani ta samu sauƙi.
Na'am.
To kuma shikenan ana nan ana nan jinyar dai sai kaga ta tafi ta dawo yana ta ɗawainiyar magani a kanta. Wala baka ga yadda yake ɗawainiya da ita ba asibiti. Da aka je asibiti an je can an yi fama an yi fama, wani zubin sai ka gama a ce ba a ga komai ba.
Na'am.
Kuma sai ta zo za ka ga tana mafarkai, tana tsorata, tana cewa iyarta za ta kashe ta. Kai ya bari in wata ta zo, in gwagwansa ta zo wato iyarta, kar ta bari ya tafi da ita, za ta kashe ta.
Mahaifiyarta kenan?
Eh, mahaifiyarta kenan.
Na'am.
Take faɗa ta kashe ta, tana a mafarki wai ta zo mata take faɗa mai.
Na'am.
To shikenan sai ana nan ana nan kuma a lokacin da ta tafi da ita kuma wallahi duk kusan ba a haka ta tafi da ita bai da ta wajen wata ɗaya tukunna ta ɗau hoton da take gaya duniya cewa ga halin ita.
Na'am.
Wallahi duk abubuwa na wallahi duk ƙarya ne.
To yanzu misali idan muka fahimce ka kai tsaye, yanzu duk abin dai da aka yada misali game da wannan al'amari da kuma labari da aka tattauna da ita mahaifiyarta da kuma yayanta, duk kana magana cewa wannan magana ba haka take ba?
Wallahi ba haka ba ne, sun yi ne don cimma wani ƙudurin su, wallahi wallahi ba haka ba ne. Akwai ga yayata ita ma Ummi Abubakar.
Na'am.
Ita ma ta tofa albarkacin bakinta game da wannan abin, don suna zuwa su duba ta, wani zubin har suna mata aiki ma.
Na'am. To masha
Har kitso an mata gata an tumi.
Assalamu alaikum.
To amma wa alaikum salam, kina tare da Taskar Al'umma, ko za mu iya sanin sunanki?
Eh, sunana Ummi Abubakar.
To masha Allah, malama Ummi, alaƙar ki da shi wanda ake zargi kan wannan al'amari?
Gaskiya Ibrahim ƙanin mahaifiyata ne.
Na'am, na'am. To me kika iya sani game da wannan al'amari da ya tashi hankalin al'ummar musulmi gabaki ɗaya, wanda ake gani tamkar mai imani dai musulmi bai kamata a ce ya aikata irin wannan hali ba?
Zahiri. To a gaskiya abin da na sani ni daman tun da aka auri Sadiya yana gaya mana cewar ba ta da lafiya, suna yawan zuwa asibiti.
Na'am.
Wani in na dubawa ne an riƙe su mu je mu duba, in kuma su je su dawo ne su je su dawo. To dai Allah ya albarkace su da zuri'an su ƙwaya huɗu, a haka dai ake rayuwa.
Na'am.
To daga haihuwanta na ƙarshe Mujahid ɗanta bai wuce shekara 1 ba yaron da haihuwansa.
Na'am.
To sai ta ce za ta ganin gida Kano. Shi ya kai ta ma ya raka ta da yaran nata suka je su suka gano gida.
Na'am.
Daga can kuma sai Allah haɗa ta da jinyar. Da Allah haɗa ta jinyar wajen watan ta 4 a can Kano, mu ba ma sani ba sai daga baya yake gaya mana cewar Sadiya ai kun ga bata zo ba, ta da lafiya ne. Da iyayen mu suke tambaya Sadiya ya shiru.
Na'am.
Aka ce ai ba ta da lafiya ne. Aka ce to Allah ba ta lafiya. Muna nan sallan azumi ina zaune a gidana sai ga ta tazo ta, ni ban san da zawowanta ba. Sai na ganta duk ta yi baki ta rame, abin ka daman da mai ƙaramin jiki ce. Sai na ce ah anti Sadiya ya naga kin rame? Ta ce kai anti Umma biki ji labarin jinyan da nai ba, wai an mun wanka, in an dora ni a fo, an wanke min kashi, ni ba na iya komai. Anti Ummi na ce kai anti Sadiya na ji labari kan an ce baki da lafiya, amma mun san jinyar hatta kai ga haka ba. Ta ce mun wallahi kin ga dai Allah ne da kwanana, in tashi ban zaci zan rayu ba.
To haka ta tafi gida. Can bayan sallah muka ce bari mu je mu ƙara duba ta mu gaya take. To muka je muka same ta tana zaune. Muka gaggaisa da mai gidan nata da yaranta suna cin abinci. Na ce ya sauƙin jiki? Ta ce da sauƙi. Mijin ya tashi ya ba mu guri, ka san mu mata in mun haɗu. Ya ba mu guri muke fira, muke ta fira jinyar da mu da ita. Take gaya mana, take ta ke wata mata ce fa anti Ummi, muna gadon asibiti a kwance, ta zo mini da lulluɓi a fuskanta, ke ta riƙe mun bayana da cikina ta haɗa, ta ce min Sadiya kin ga kwanciyar nan da ke gai ba ki tashi ba. Sai na ce a'udhu billahi minash shaitani jin, ai ba ta yi ya Allah ba. Na ce shirman mafarki ne, kar ki sa shi a da antina Mariya take ba mu labarin nan. Sai ta ce to shi kenan. Na ce ki muka dai lallabe ta mata dai sa komai a ranta, rayuwa ne kawai, mafarki yakan zo mutum kowane iri, mummuna da marar da mai daɗi, ta ringa addu'a kawai, ta tsaya da azkar ɗinta. Ta ce to har take nuna mana gashi ma cikin ta ampul ne yake damunta. Na ce ni ban san wani jinya ampul ba wallahi. Haka dai muka rabu. To gaskiya maganar Allah bai taɓa kulle ta ba. Maganar Allah muna zuwa mu duba ta, har da masu zuwa su mata shara, wanke-wanke, su mata makitso. Don wata da ya wuce sati 6 ma kwana 4, akwai ƙanina Sagir, matar shi ta aihu, har take ce mana za ta je gun sunan, sai aka ce ta bari ta ƙara warwarewa. To san da mahaifiyar Sadiya ma ta zo ɗaukanta, wallahi ɗan uwana, wallahi daga Allah ba wani. Wannan maganganun da muke da kai na sani akwai ran da Ubangiji zai tsaye da mu a fadarsa inda ba ƙarya ba musu. Wallahi da ta zo ma tana trekking, tana tafiya a falanta, irin ta kai ta kawo, irin ka ɗan ci abinci ka ɗan ji daɗin jikinka kana ɗan tattakawa. Wallahi haka mahaifiyar Sadiya ta zo ta same ta a yanda ɗanta ai ya fi shekara 13, Muhammad ɗan gidan Sadiyan. Shi yake ba mu labari da ya zo bayan an tafi da babansa police station. Muka ce kai ya faru ne, dama har ana kulle ummanka mu muna zuwa duba ya ba mu gani ba. Ya ce ai gashi gashi. Na ce ya gwaggwaya ta zo ta same ta, don gaskiya mu ba ma nan. Sanda mahaifiyarta ta zo ta same ta, ce wallahi ta dinga janta ma tana ki bari mijina in ya zo, shi abban su Muhammad in ya zo sai mu tafi. Ta ce a'a sai mun tafi. Har ta ja ta ɗan yake gaya min, har ta buga ta a jikin ƙofa. Wallahi Allah kenan. Wallahi Allah daga shi ba wani, na san ranar gobe kiyama Allah zai tsaye da ni.
Na'am, to idan na fahimta yanzu misali kamar misali wa'annan manya-manyan misali zarge-zargen, misali na farko kamar yadda misali jama'a misali cikin labari da aka samu, wato na farko an ce ya killace ta, kuma akwai rahoto da aka samu daga kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Yobe, wanda shi wannan kakakin 'yan sandan ya ce ba su je ga Sadiya ba lokacin da suka je, mahaifiyarta ta ɗauke ta, amma sun ga gurin da aka ajiye ta ɗin. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, baya ga haka magana na siyo mata hasbiya ana gasa mata kullum, da bata kunu rabin kofi, da kuma bata ruwa rabin kofi a kowace rana, da kuma idan makwabta ko kuma an kawo abinci sai ya hana ta, sai su ci da yaran, sai ce an sa magani a ciki, ita ba za ta ci ba, sai su su ci abincin, alhali kuma tana can a killace a gefe guda. So shi wannan duk wannan zarge-zargen da kuma batun zuwan mahaifiyarta bayan kira da take a waya na a haɗa ta da yarta, sai a ce ta yi bacci, idan ta kira a ce ta yi bacci. To ƙarshe da ta ji mafarki, kamar a yadda labarin yake, da ta yi mafarki shine ta yi tattaki don ta zo ta ga halin da ita ke ciki. Kalmar da ta ce ita take faɗa, wato mama ko kuma mama mugu ne, ki tafi da ni. So to wannan wayannan maganganun gabaki dai maganganun da suka tasiri a zukatan al'umma, ta yana ki goge wannan maganganun?
Gaskiya.
Me za ki cewa kan wayannan maganganun?
To gaskiya ni dai gaskiya tsakani da Allah, lillahi wa rasulihi, Allah yana jin mu, kuma akwai ran da za mu tsaya a koftin Allah. Ni abin da na sani gaskiya, duk lokacin da muka je game da an ce ya kulle ta, duk lokacin da muka je tana falanta a zaune ko uwar ɗaka, ba wanda zai ce ya taɓa zuwa ya tarar da Anti Sadiya a uwar ɗaka. Tana ɗaki falanta a zaune a doguwan kujera ko tana kwance, in ka je za ta tashi. Za ku gaisa a matsayinta na mara lafiya, ya jiki? Ta ce alhamdulillahi. Mu kuma da yake 'ya'ya ne, in Allah ya kai mu za mu je mata, muka ga gida yara sun dan bata ko da wani abu da ya kamata mu taimaka, sai mu tashi mu taimaka mata.
To na biyu kuma naman hasbiya da ake zargin shi da shi, gaskiya Muhammad ɗanta ana kunna musu wa'azi in za su kwanta, sai ya ji a wa'azin ana cewa Kabiru Gombe ya ce ai wannan naman hasbiya abincin gidan aljanna ne, ana so a ringa ba mara lafiya jikinsa iyayen kyau. Shi kuma wannan yaro da ya ji haka, kuma dama yana da hasbiyarsa ta faɗo ko a saman wai kashu a gidansu ne, yana renon ta ta ya ce, "Abba, abba, ka gani yanzu ka ji wa'azin nan Muhammad Kabiru Gombe ya faɗa cewa naman nan hasbiya ai na gidan aljanna ne, ana so a ringa ba mara lafiya jikinsa yana yin kyau." To sai ya ce a'a, bai yarda ba, in ji shi Ibrahim ɗin. Sai ya ce sai na ji da kaina. Sai aka kunna wa'azi, sai ku aka ji haka ne. Kenan sai ya ce to yanzu ya kuke so a yi? Ai ko ina da hasbiya da. Ya ce uban ya ce ai na sani ita kake so ka ce za a yanka, to ku je ku yanka umman taku. Aka yanka hasbiya, amma ba kawu bai taɓa hasbiya ba, ɗansa ya gasa da wata yaya da ƙanwarsa kainana suka gasa wannan hasbiya suka ba ummansu. Dan yaron ma yake ban labari, ya ce har muna mata wayo, muna umma mun cinye, ki ƙara mana. Sai ta ce eh, ta ƙara musu. Ya ce daman ba mu cinye ba. Ya ce kuma sannan har wannan nama hasbiyan he take cewa yaron ka ce wa abban ku ya dinga yanka mana, naji yana da daɗi. Sai ta ce a'a. He ya ce to da aka yi maganar haka, he ya ce abba ina ka sama umman mu hasbiyan nan da ƙara yanka mata? Ya ce gaskiya tana wahala, ba samun ta za a yi ba. To ni dai iya wannan magana na sani tsakanina da Allah. Kuma abinci da aka ce ba a bata, ita ce ba ta son cin abinci, in ta ci abincin amai take ji, yana mata kamar nauyi. To amma ranar da ƙanwata ta je mata ma kitso, Hauwa Sani, ta tarata tana cin jalof, suka sa hannu suka ci jalof ɗin taliya. Dai zancen shine in ke ce maka bai wuce sati 6 da kwana 4 ko 3 ba, shine suka je suka tarata. Dan lokacin ƙanina matar shi ta aihu, suka ce a lokacin take ce za ta je ta. To gaskiya kuma da ta zo ta same ta, mahaifiyarta ma wallahi tana tafiyan ta tsakiyan falo, ta yi sallama ta ce Sadiya haka kika zama? Sai ta ce to goggo ya za a yi? Ta shigo a yanda ɗanta ya bani labari, ɗanta yana nan mai shekara 13 ko da wani watanni.
Dan me kike ganin misali ya kawo misali saɓanin ke abin da kike faɗi yanzu, me ya kawo wancan maganganun da ake ta zarge-zarge akan shi Ibrahim Inusa Bature? Me ya kawo wannan maganganun musamman daga ɓangaren iyayen Sadiya?
Daga ɓangaren iyayen Sadiya, to gaskiya ni dai har ga Allah dai in ce sun mai wata fahimta ce wacce ba haka bane shi a zuciyarsa ba, kuma da ita kanta ita Sadiyan ba da niyyar wani abu yake zaune da ita ba. Kuma batun waya, ka min tambaya ma ka ce waya, ita ce ta ce masa wane yau na yi mafarki an zo wata mahaifiyata ta ce wai ni ce Sadiya ne zan kashe ki. Sai ya ce a billahi, ya ce mafarki ne, karki yadda da mafarki. Sai take zuwa mata har a cikin labule, tun da jinyar kamar wani iska yake zama, he zo ta zo mata a labule ce Sadiya ni zan kashe ki. Sai ta kama kawun namu sai ta kankame shi, sai ta gaya mishi. To hi ne idan gwaggwan ta kira waya he ta ce ba za ta karɓa ba. Shi kuma sai ya ce mata to gwaggwa tana bacci, sai ya ɗauka yaran ya ba su. Ana cikin yin haka yana faɗa iyayenmu cewar ya zai bullo al'amarin nan, hifa zai gaya mahaifiyarta. Sai aka ce a'a, ya ɗan dakata ya gani. To gaskiya zargi ake masa.
To ina zargin makwabta kuma, makwabta da aka ce dama ana zargin shi Ibrahim Inusa Bature da wani harka na surkulle da wasu al'amura, wanda su ma kuma sun nuna kamar tsoro ne ya saka ba za su iya magana kan wannan abun ba. Ina wannan zargin na makwabta?
Gaskiya ba haka bane. Gaskiya ba haka bane. Wannan zargi da makota suke aka ce suna yi ba haka bane. Ai makotan suna raye suna nan, kuma maganar tana kotu. Ko ba haka ba? Ai gaskiya za ta yi halinta, kowa da tambayar da za a masa zai ba da amsa.
Haka ne. To amma ba kya ganin misali tunda ke ba tare kike da su a gidan ba, kina can naki gidan, wala Allah ba komai zaki sani 100% ba sai abin da aka faɗa miki, tunda ba tare kike da su ba.
Ai ka ji na gaya maka, na ce abin da na sani nake gaya maka, kuma abin da ido na ya gani, wanda na gani shi na gaya maka. Ai batun an ce an ɗaure ta, mu ko muna zuwa dubiyarta, ƙannenmu da iyayenmu da yayinmu duk muna zuwa dubiyarta, muna ganin ta a zaune take ko a kwance ka same ta, in ta je ka ta in ka je ta tahi ta zauna.
Na'am. To a shi a matsayinsa misali na mijinta ya kai ta asibiti kika ce, kuma wani asibiti aka kai ta? Sannan kuma me rahoto na likitoci ya ce suka ce misali game da rashin lafiyar nata?
Gaskiya FMC ya kai ta, amma ni ban ji labarin hakan ba, dan suna kwance a gadon asibitin. Wannan mafarki na baya da na gaya maka, wata mata ta zo ta gaya mata maganan nan, hi ta tashi ta ce wa mijinta ga mafarkin da ta yi, gaskiya jinyan ta ba na asibiti ba ne, ya fita da ita daga asibiti ya mai da ita gida, a ringa mata addu'a, in mutuwa ce ma ta ɗauke ta ɗakin ta, ita ta fi ganewa da haka. Wannan baki da baki muka yi ni da ita maganan nan, gaskiya ba ƙarya nake gaya ba. Ga ƙanwata za ku yi magana da ita, ita ma ɗaya daga cikin wacce take zuwa gidan.
Na'am, to masha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Kina tare Taskar Al'umma, da wa muke magana?
Kuna magana da Maryam Abubakar.
Maryam Abubakar, ya kuke da shi wanda ake zargi, Malam Ibrahim?
Kawuna ne, ƙanin mahaifiyata.
Na'am. Shin kina da masaniya game da zarge-zargen da ake masa?
Eh, ina da masaniya, saboda wannan zargin da ake masa ba gaskiya ba ne, kawai ƙazafi ne na mutane.
To ya aka kika tabbatar da hakan?
Yanzu saboda mu muke zuwa gurin su, shi yasa na tabbatar da haka.
Na'am. To za mu so masu sauraro ki musu bayani yadda za su fahimta, ta yadda za su goge wancan tunanin da suka ɗora kai.
To, wannan dai ƙazafi da ake masa ƙarya ne. Mutane kuma muna nan muna addu'a Allah ya bayyana gaskiya.
Na'am.
Amma mutane sun mai zargi wanda ba a yi tunani ba, kuma iyayenta sun wannan ɗin shi sosai gaskiya.
Na'am.
Sun wulaƙanta shi sosai. Don saboda haka mutumin da zai yi abu ma kai kanka ka sani in ka gani, ko ba haka ba?
Na'am, ina jin ki.
To gaskiya ne muna fata gwamnatin Yobe da ta duba wannan al'amari, ta ƙwatan mishi haƙƙinsa.
Na'am.
Ta ƙwatan mishi haƙƙinsa akan wa'annan mutane.
To misali yanzu idan muka kalli abin, misali kamar dai Sadiya ne ake gani, ita da Allah ya mata rasuwa, ita ce an kama shi ne domin kiraye-kiraye da aka ringa yi, domin mu kanmu muna daga cikin wanda muka yi kiraye-kiraye a yanda muka samu bayanai na abin da ya faru. To yanzu kuma kuna bayanin cewa ga yadda al'amuran nan suka faru. To yawa, to kun ga a wannan gaba magana ce ta wato yadda aka kame shi, to dole ana buƙatar hujjoji da maganganu waɗanda su ne za su bayu da a sake shi ko kuma a tabbatar da laifin da ake zargi a kansa. Haka ne?
Eh.
To yanzu kin ga kenan haƙƙi ake tsammani na Sadiya a kwata a hannunsa. To shi misali in kun buƙaci neman haƙƙin na a sake shi, ko kuma akwai wani haƙƙi da kike magana na daban?
Haƙƙi a fitar haƙƙinsa wanda bai aikata wannan abin ba, shi muke buƙata da a fitar mai da haƙƙinsa.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode, mun gode, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. To masha Allah, to mun dai yi magana da ku, za kuma mu duba inda za mu yi publishing abu. Amma idan ba damuwa, in kana yin WhatsApp za mu so mu samu hotonka gaskiya.
Ok.
Eh, ka tura ta wannan lambar, ka tura hotonka ta WhatsApp guda ɗaya. So wancan tun da mata ne ka bar su kawai, za mu kai amfani da hotonka.
To shikenan. Amma wallahi kaga abubuwan nan duk da muka faɗa wallahi gaskiya ne, kuma in har aka ce za a mai wani hukunci na daban akan wannan shirin da ake, wallahi za a iya ɗaukan hakinsa.
Na'am. To ba komi, yanzu wannan dai kira ne za ka yi kawai ga ita misali hukumomi da kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe.
wallahi
Na'am.
Ok, to ina fatan gaskiya a yi bincike sosai kan a yanke hukunci.
Na'am.
Ko muna fatan insha Allah gaskiya ma za ta yi halinta insha Allah, yanda aka ba aka kukkulla wannan abubuwan aka gaya duniya, insha Allah kuma za a warware shi kamar yadda aka yada abin da ba gaskiya ba.
To masha Allah, masha Allah. To za mu Amin ya rabbil alamin.
Allah ya taimake mu.
Sai ka tura mana hoton insha Allah. Yanzu ma inda dama. To haza bisalam.